Abinda na faɗa haka ne? Na ce to, na yadda na yi kuskure. Ya kamata aka ce kana zafi, to in duba gani, to bari in sassauta. Amma fa ba in bar gaskiya ba. To gaskiya kamar mako ɗaya ko biyu da ya wuce, na samu irin wannan mafaɗan sun yi ca a kaina. Sai ce wa'azinka na yau ya yi zafi. Na ce ya yi zafi, eh. Akwai abin da na faɗan da ba haka ba? Suka ce duk maganar da ka faɗa gaskiya ce. Na ce to Allah na gode maka. Amma hanyar da ka bi ka faɗa ta yi tsanani. Na ce to kamar mai na bi na faɗa, ka ce wawa, ka ce jahili ko kaza. Eh, na ce dai mutum ba mahaukaci ba ne, ya za a yi a kashe Sardauna a Kaduna, a ba masu kashe su su lalarsu gurin zama? Suka ce wannan kalmomin ya yi zafi, amma abin da ka faɗa haka ne. Na ce abin da na faɗa haka ne? Na ce to na yadda na yi kuskure.
Allahu Akbar.
Duk abin da na faɗan wanda ya yi zafi, wanda yawa zafin ina roƙo ya yafe mu.
Allahu Akbar. Allah ji kan mahaifa ma. Allah ji kan mahaifa.
Sai da haka
Ƙara ɗaukaka daraja.
Ya jama'ar musulmi, ni farin ciki na a wannan gurin, wallahi cewar da na yi sun zai sun kashe Sardauna, wallahi haka ne.
Haka ne.
Wallahi cewar da na yi kar mu yadda da inyamurai su suka fara ɓallewa a Najeriya, ko da ban faɗa a nan ba, hakan ne ko ba haka ba? Wallahi inyamurai ne ya fito ya tara danginsa ya ce su je su kama sarkin Legas, ya ce Legas ta zama tasu. Ko ba ka so na sai ka ce haka ne. To wannan gajiyawa da na yi na faɗa da zafin nan, to Allah na tuba, Allah ka yafe ni. Wanda ya fasarta abin a kansa ko a kan wane, to da kai da wanan ku duba maganan nan na faɗi darasi mai kyau, in haka ne ku tuba. Ni kuma zafi na ku yafe ni. Gaba ɗaya Allah ya yafe mu. Yawwa, to kun gani?